Wanda ka ba su riba mai yawa mai isassu. Allah ka raba matasa da shaye-shaye. Allah ka raba matasa da shaƙe-shaƙe. Allah ka raba matasa da kurɓe-kurɓe. Allah ka raba matasa da kurkure-kurkure. Allah ka raba matasa da ɗauke-ɗauke. Saboda rahamarka Allah ka shirya su. Allah ka daidaita su ga hanyarka. Allah ka sa musu albarka. Ka sa uwayensu su ci amfanin abinsu. Ka sa su zama rahama ga musulunci da musulmai baki ɗaya. Allah ka gafarta mana, Allah ka yahe mana. Wannan aure da aka gayyato mu, muna roƙonka Allah bi asma'ikal husna ma alimna min hawa ma lam na'lam. Allah ka sa mu auren na albarka. Mai auren Allah ka ƙara mai albarka, ka ƙara mai arziki da wadata, ka ƙara mai imani da shari'arka. Wanda ya aura Allah ka ƙara mata lahiya, ka ƙara mata imani, ka zaunar da su lahiya, ka sa albarka ga aurensu, ka ba su zuriya ɗayyaba, ka ba da abinci na halaliya, ka ba da abin sha na halaliya. Allah ka zaunar da su lahiya, Allah ka zaunar da su lahiya. Allah ka tausaya mana, ka taimaka mana. Allah ka ansa mana addu'o'inmu. Bayan ka musulmi, yara da maya, maza da mata, waɗanda suka roƙe mu addu'a da waɗanda ba su roƙe mu ba, duka mun roƙe ka Allah ka shirya su. Allah ka daidaita su, ka zaunar da su lahiya. Allah ka gusar da hitina kowace iri. Mu da muka tsaya nan muna roƙonka bi asma'ikal husna, Allah ka yi mana jagora. Allah ka tunatar da mu abin da muka manci. Allah ka sanar da mu abin da ba mu sani ba. Allah ka tsarkake mana ayyukanmu. Allah ka tsarkake mana niyoyinmu. Allah ka tsarkake mana maganganunmu da dukkan ayyuka da maganganu da motsi da shiru. Allah ka tsarkake mana shi saboda girmanka. Allah muna roƙonka, ga mu cikin garin Yawuri, ka tara mu wajen walima, yadda ka tara mu wurin walima ga Allah ka tara mu aljanna haka nan. Allah ka tara mu aljanna haka nan. Allah ka gwada mana huskokin junanmu a cikin aljanna, da mu da uwaye da ɗaya da iyali da zuriya da dangi da masoya baki ɗaya. Bi asma'ikal husna, Allah ka tausaya mana, ka ansa mana addu'o'in mu, ka gafarta mana, ka yahe mana, ka warkar da mu daga shiruta kowace iri, ka gusar da damuwa, ka gusar da bakin ciki, ka gusar da tsoro, ka gusar da hirgita, ka gusar da tsiya, ka gusar da talauci. Allah ka tausaya mana, ka ansa mana addu'o'in. Bayan haka nan kuma,
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma kana Allahu, Allah fa bai kasance ba, Allah bai kasance, ma kana Allahu, Allah bai kasance liya zara mu'minin, yana ƙyale mutane mu'minai ba, alama antum alaihi, bisa ga abin da kuke bisa gare shi ba. Yan uwa musulmi, ku yi hankuri ku bauta wa Allah, ku yi hankuri ku bar saba ma Allah, ku yi hankuri ku yi abin da Allah ya ce ku yi, ku yi hankuri ku bar abin da Allah ya ce ku bari, ku yi hankuri da duk wata jarrabawa da Allah ya yi muku ta rashin kuɗi ko ta rashin lahiya ko ta rashin wani abu daga cikin abubuwan da rayuwa ka buƙata. Allah subhanahu wa ta'ala yana jarraba mutane don ya fidda na ƙwarai, ya hidda wanda ba na ƙwarai ba. Allah bai kasance liya zara mu'minina alama antum alai, Allah baya ƙyale mu'minai bisa ga abin da kuke bisa gare shi ba, hatta ya mizal khabisa min at-tayyib, har sai Allah ya rarrabe mutanen da ba na ƙwarai ba daga na ƙwarai. Ku yi abin ƙwarai ya ku jama'a, duk abin da mutum ka yi yau da gobe sai an gane shi. Saboda haka duk abin da ba ku son a gane ku kuna yi, to ku bar wannan abin. Yau da gobe, yau da gobe sai an gan ku kuna yi ne. Kuma duk wanda ka cika ɓoyo sai Allah ya tona ma asiri kamin ka mutu. Idan abin ƙwarai na kaka yi, ba ya ƙyale ka ka mutu haka nan, sai ya tona maka asiri, mutane sun san na ƙwarai kake. Saboda wannan tono asiri da Allah kai, shi yasa kuka gani ana kama ɓarawo fa.
Awo, ƙwarai ku.
Ya fa iya ɓoyo da ɓoye ya kai, amma yau da gobe ta sai ku ga wata rana an kama shi.
Sai a ɗora haɗin ai ba mu san wani ɓarawo na ba, to ashe ɓarawo na, to ba wani abu na ba, yau da gobe na. Saboda haka 'yan uwa musulmi, ku yi ƙoƙari ku yi abin ƙwarai, ku bar abin da baya da kyawu. Allah baya ƙyale mutane hatta ya mizal khabith tayyib, har sai ya.